Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon ƙaddara, kashi na 25. Mun da gida lafiya inda muka fara shirye-shiryen gagarumin bikin da za a yi a gidanmu. Da muka tsara abubuwan da za mu yi da Anisa da kuma Asiya. Ciki na watansa 4 lokacin, kuma har yanzu lafiya bata ishe ni ba. Dan kama ya hana ni fita, duk abin da nake buƙata na bikin sai dai kawai a kawo min. Saura sati ɗaya a fara bikin na matsa masa ya kai ni gida ya ƙi. Sai saura kwana 3 ɗaurin aure ya kai ni ranar bridal shower ɗin da Anisa ta shirya. Nan suka haɗa duka amaren aka yi tare. Tunda na je na ji marata tana murɗawa ina daurewa har na kasa. Anisa na ankare da ni, don haka ta taso daga inda take tana tambaya ta me ke damuna, na faɗa mata. Amma wasa ciwo ya haukata ni har na fara fita daga hayyacina, sai jini ya yanke min. A ruɗe Anisa ta ruga da gudu ta je tana gaya maminta, Asiya na rungume da ni. Sana ta iso tunan na suma tsabar azaba. A ruɗe aka yi asibiti da ni, kwama ba a gaya ba sai da aka isa asibiti. Na aka kira shi aka sanar da shi. Bashir ya baro mitin ɗin da yake ya nufo asibiti a kiɗime, zuciyarsa na tsinkewa da tsoron abin da zai samu matarsa. Lokacin da ya ƙaraso su Dr. Laila ne a kanta. Sun yi iya bakin ƙoƙarin su don ganin sun kuɓutar da abin da ke cikinta, amma Allah bai yi ba, ya riga ya zube, sai dai haƙuri. Duk da ya ji wani iri a ransa jin cewa sun rasa ɗansu da suka ƙwallafa rai a kansa. Amma dai a halin yanzu ta lafiyar matarsa yake. Don haka da kansa ya mata scanning. Dole sai an mata wankin ciki saboda abin da ya tsaya a mahaifar. An mata wankin ciki, an bata dukkan kulawa da ta dace. To sai amma ta shiga damuwa don jin barin cikin da suka ƙwallafa rai a kansa. Amma sai dai ita musulma ce, ta yarda da kaddara ta kuma karɓa. Sai fatan Allah ya mai mata da alkhairi. Tunaninta kawai yadda Hanan za ta karɓi abin nan idan ta farka. Saboda kowa sai da ta ƙwallafa rai akan cikin nan. Musamman ma irin abin da ta fuskanta na rashin samun cikin nan da bata yi da wuri ba, da kuma irin maganganun da aka riƙa yaɓa mata akan haka. Haka dai aka ci gaba da biki babu armashi, musamman Anisa da suka shaƙu sosai da Hanan. An yi walima, an ɗaura aure, an kai amare ɗakunan su, duk ina asibiti a kwance. Lokacin da na farka na tabbatar da cewa cikina ya zube, na shiga damuwa sosai. Sai dai na ba mutane mamaki yadda na shanya komai a cikin raina. Sai dai kawai murmushin yaƙe nake wa mutane, wanda amma da Hamma ne kaɗai suka san ƙarfin hali nake yi. Sati na ɗaya a asibiti, Hamma da kansa yake kula da ni da duk wani abu da ya shafe ni. A hankali nake samun lafiya, sai dai damuwa da duk yanda na so ɓoyewa sai an fahimta. Zaune nake a saman gado, na jingina da fulan da amma ta saka min a bayana kafin ta tafi gida don ina jin daɗin zama. Na yi zurfi a cikin tunani, hakan yasa har ya buɗe ƙofar ya shigo ya zauna a kusa da ni ya kama hannayena, sannan na ɗago na zuba masa ido. Ban san sanda wani kuka ya taho ba daga can ƙasan zuciyata ya kubce min. Da haka na faɗa jikinsa na sake shi da ƙarfi. Rungume ta yana rintsa idonsa, yana jin kukan nata na ratsa zuciyarsa yana mata illa. Sai dai ba shi da zaɓin da ya wuce bata ta kukanta ko za ta samu sauƙin abin da ke cikin zuciyarta. Saboda tunda abin nan ya faru ba ta kukan ba sai yanzu. Sai da na kuka sosai na shiru don kaina kafin ya buɗe baki ya fara rarrashi na cikin tausasawa ya ce, "Ya isa kukan haka Safiya, idan kika ci gaba da yi ya kike so ne da rayuwata? Kin san a duniya babu abin da ke ɗaga min hankali da lalata farin ciki na kai tsaye irin da ganki a cikin damuwa. Hakika mun yi rashi da sai dai fatan Allah ya maida mana da mafi alkhairi. Da haka ki kwantar da hankalinki, bana son wani abu ya same ki, kin ji Sofi na?" Ya ƙara magana yana typing ɗin bayana. A jiya zuciya na sauke kafin na fara magana cikin alamar na kuka na ƙoshi na ce, "Yanzu Hamma shi kenan na rasa yaro na da na ƙwallafa rai a kansa nake ɗokin zuwansa duniya, ko zan huta da gurin haihuwar da ake min ni da Amina. Shikenan su Hajiya sun samu damar da za su ci gaba da goranta min ni da Ami. Sannan sun samu damar da za su yi amfani da ita ka auro Fa'iza kamar yadda suke so." Na ƙara magana ina fashewa da wani irin kuka da na kasa riƙewa. Nan da nan kuransa ya ɓaci, jin cewa Hajiya Asabe suna musguna min akan abin da ba ni zan ba kaina ba. Kuma babu wanda ya isa ya bani a cikin su. Kuma shi bai san hakan na faruwa ba dan ban taɓa faɗa masa ba. Har tsawon wani lokaci aka ɗauka hakan na faruwa baki sanar da ni ba? Ya magana cikin ɓacin rai, saboda ya ji ciwon abin maganar da ya ce a bata a baya amma ba su bari ba har suke musguna matarsa da maganar. Ganin ransa ya ɓaci ne yasa na sanya murya na ce, "Kai haƙuri Hammana, ba na son saka ka a cikin damuwa ne shi sa ban sanar da kai ba." A jiya zuciya ya sauƙi ya sake rungume ta da tausayinta da soyayyarta mai girma na ratsa masa zuciya. Ya san yadda ta ɗauki al'amarin cikin nan ba da sauƙi ba, dole abin zai taɓa ta a ce ta rasa shi lokaci ɗaya. Duk wannan zancen shirman da suke na ta ƙi haihuwa abin bai taɓa damunsa ba. Saboda shi ita yake so ko da haihuwa ko babu, bari ma bace aka yi ba za ta haihu ba. Yanzu ma da suka rasa cikin ya ji babu daɗi, amma hakan bai canza abin da yake ji a zuciyar shi game da ita ba. Sai ma ƙara ninkuwa da yi ga kuma tausayinta da ya ƙara a cikin zuciyar shi. Da haka a zuciyarsa yanke shawarar cewa zai ɗauke ta su koma gidan shi na Lagos. Za su ci gaba da zama a can, ta nisa da duk wani abu da zai dame ta, tunda ai sai sun ganta sun ga ɗaga mata hankali. Shi ya rasa ma yaushe Hanan ɗinsa ta zama raguwa haka. Dama tuni sun gama magana da Alhaji Babba zai koma can ɗin, tunda ayyukansa mafi yawa sun koma can. Ga sabon kamfaninsa da siyar da motoci da duk wani abu da ya shafe su ya buɗe, zai fara aiki ba da jimawa ba. Kin san ina tsananin ƙaunar ki ko?
Ya tambaya ba tare da ya bani damar amsawa bai ci gaba da cewa, ke nake so Safiya, ke kaɗai. Hakika zan so in samu zuri'a daga gare ki, sai dai bana gaggawa. Duk lokacin da Allah ya ba mu zan karɓa da hannu biyu, zan yi farin ciki. Rashin haihuwarki da wuri bai taɓa damuna ba. Dan haka kake sa hakan a ranki ya dame ki. Duk abin da wasu za su faɗa bai dame ni ba. Dan haka ke ma kada wani abin ya shafi farin cikin ki. Ya faɗa cike da kulawa. Tunda muka yi aure da Hamma Jabir, bai taɓa cewa yana sona da bakinsa ba. Sai dai ko makaho in ya lalaba ya san yana min soyayya mai tsanani. Dan haka yau da ya furta sai abin ya zo min a bazata, na kasa cewa komai. Kwanakin mu 10 aka sallame ni muka koma gida. A kwana 10 da na yi sosai yan uwa da abokan arziki sun yi ta zuwa suna duba ni, ciki har da Samha da mijinta da yaransu. Sau uku tana zuwa ita, haka ma daga wurin aikin mu. Mutanen gidanmu kowa ya zo, ciki har da momi, dan zuwanta ya ba kowa mamaki. Sai dai babu wanda ya tanka, ta yi dube ta tafi bata zauna ba. Yan Katsina ma sun zo, kwanan su biyu suka koma. Haka ma yan Yola sun zo, wanda ba zo kuma sun min waya. Yanda Hamma da Ammi ke ƙoƙarin ganin na kwantar da hankali na yasa nake ƙoƙarin ganin na sake din. Sati na 2 daga salama daga asibiti aka damun da Liti da nake ta kwakwa a damun da ita. Tuni ta fara zuwa makaranta, daga can ake kai ta ake ɗauko ta. Wannan barin da na ya ba su Hajiya Asabe ta damar na ɗora daga inda suka tsaya. Ko da ta tuntuɓi momi cewa ta ita babu ruwanta, ta cire hannunta sai su yi duk abin da suka ga dama. Da ta faɗi haka Hajiya Asabe cewa ta yi, ai kuwa zan yi duk wacce zan yi dan ganin na ƙwace Kalisa daga hannun waccan yarinya, dan haka dole Jabir ya auri Fa'iza. Ta faɗa ranta a ɓace dan har yanzu abin na damunta. Ta ɗauki karan tsana ta ɗora baiwa Allah kamar ita ce ta kashe mata ‘yarta. Allah ya ba da sa'a, ni dai babu ruwana. Momi ta faɗa tana kashe wayarta da yake Hajiya Asaban kiranta ta yi. A wannan karan sosai suka sa Hajiya Mama a gaba suna mata famfo. Tun ba ta damuwa da abin har abin ya fara shigarta, ta fara waswasi. Har ta fara ƙoƙarin amincewa da buƙatar su. Tana so ta yi masa magana ya auri Fa'iza a karo na biyu kamar yadda ta sa shi ya auri Kalisar a karon farko. Har cikin zuciyarta ba ta ƙin Hanan ko mahaifiyarta domin ba abin da suka yi mata. Tsakaninta da su girmamawa ce tun farko. Sai dai a gaskiya za ta so ta ga jikoki ta ɓangaren babban ɗanta sun cika mata gida. Wannan tunanin da ta yi ne yasa ta yanke shawarar za ta tuntuɓi Alhaji Babba da maganar kafin ta yanke hukunci. Kamar yadda ta yi niyya ita ce da turaka. Da haka bayan ta shirya masa abincin dare ya gama ci, sai ta sako masa zancen da tun ɗazu yake ranta, ta rasa inda za ta fara. Dama Alhaji na ce, shiru sai ta kasa karasawa, sai ta kai kanta ƙasa. Ɗagowa ya a nutse ya zuba mata ido yana nazarinta. Ina sauraron ki maman yara. Ya faɗa na tsare fuskarta da kallo. Cewa nai baka ganin ya kamata a wa yaron nan magana ya ƙara aure? Kaga Asabe ta takura akan maganar Fa'iza tun kafin aurensa da Hanan. Na ce mata ni ba zan masa dole ba, idan shi ya buƙata da kansa to ba matsala. Amma yanzu sai nake ganin ya kamata ya ƙara auren tunda yana da halin yin haka. Ko dan a haifa masa zuri'a da za su riƙa masa addu'a ko bayan ransa. Ta ƙara magana tana sun da kanta ƙasa ganin irin kallon da yake binta da shi. Numfashi ya sauke kafin ya fara magana. Kin bani mamaki Fatima, ban taɓa zaton haka daga gare ki ba. Saurarawa yayi kafin ya ci gaba da cewa, yanzu ashe ke ma kin yarda da surutun mutane mara tushe? Ya kamata ya ƙara aure saboda a haifa masa ‘'ya'ya ko me? To ita ma maman nawa ce miki akai ba za ta haihu ba ko me? Me yasa ku mata duk girman ku idan ku aikata wani abin suka ce wasu ƙananan yara? To kin ga matuƙar akan wannan dalilin mara tushe zaki sa shi ya aure to ban amince ba. Ki bari duk sanda ya je yana so ya ƙara aure da karan kansa ba wanda zai iya hana shi. Haƙuri ta bashi ganin ransa ya ɓaci amma ba dan abin ya fita a ranta ba. Ko da ya zo mata da maganar tafiyar su Lagos fatan alkhairi ta musu. Sai da ta cika mata masa maganar Fa'iza amma gargaɗin Alhaji Babba ya sa ta fasa. Sosai na warke na samu lafiya har ina magana komawa aiki. Har mai dakatar da ni akan cewa za mu koma Lagos da zama na wani lokaci. Ban tambaye shi dalili ba na amince saboda duk abin da yake so ni ma ina amincewa da shi. Kamar yadda koyaushe yake goyon bayan nawa ra'ayin. Ba wani ɗauki lokaci ba muka gama shiri. Da kansa ya je makarantar Silitila ya amso transfer. Mun wuce Lagos bayan mun sallama da iyayenmu da abokanan arziki. Na so zuwa Katsina kafin mu tafi, amma Allah bai yi ba, don haka na haƙura zuwa wani lokacin. Mun sauka lafiya inda aka zo ɗaukar mu a cikin motocinsa da ke can. Har ɗan gida aka kai mu wanda ya gaji da ƙayatuwa. Komai da muke buƙata ni da yarinya ta an tanadar mana. Hakan ya nuna cewa tuni an gama shirin sa dama. Sabuwar rayuwa muka fara a Lagos cikin farin ciki. Amma yana bani dukkan kulawa da ta dace da ni. Yana nuna min soyayya da kulawa da nake jin kamar na fi kowace irin mace sa'a a rayuwa. Tun aka sama Little makaranta mai kyau, aka ɗaukar mata direba da ke kai ta yana da ita. Wata rana kuma ni nake kai ta a cikin sabuwar motar da Hamma ya saya min wacce ta gaji da haɗuwa. Tun da na zo ba inda nake zuwa sai dai in ci in kwanta in yi bacci. Domin ya zuba masu aiki sosai yana ni kowane irin aiki. Ko da na masa magana cewa hutu nake buƙata don haka ba abin da zan yi kawai na huta. Ai kuwa na samu hutun fiye da yadda nake buƙata. Domin tsananin kulawarsa gare ni ya sa na rage damuwar da ke cikin raina sosai. Wannan ya sa hankalinsa ya kwanta, na ƙara kyau na yi wani fresh da ni. Idan ka kalle ni sai ka ƙara. Watan mu uku a Lagos zaman wuri ɗaya ishe ni, kasancewa na saba fita aiki. Da haka yau da daddare muna zaune da Hamma yana ta aiki a system ɗinsa. Ni kuma ne wa Little Kalaba a kanta saboda gobe Monday akwai makaranta. An na sako masa zancen da nake so na yi masa.
Dama ma akwai abin da nake so na yi. Sai na ce bari in nemi shawararka. Ina sauraron ki, me iyalin Jabir ke buƙata ne? Ya faɗa yana murmushinsa mai burgewa. Ni ma murmushin na masa, ina jin daɗin duk sanda ya kira ni da iyalinsa. Sai dai duk sanda ya faɗa hakan yana tuna min da Nabil ne, saboda shi kaɗai ke kira na da haka. Duk sanda na tuna shi kuwa ina masa addu'a da nema masa rahamar Allah. Dama ina so na cika ɗayan burina ne a rayuwa. So nake in buɗe shagon makeup da salon da gyaran jiki. Kaga zan ɗan riƙa fita tunda yanzu bana zuwa aiki. Na faɗa ina kallon sa. Kin san a koda yaushe ina baki goyon baya akan duk abin da kike so matuƙar bai sauka daga kan ƙa'ida ba. Da haka a wannan karan ma ina goyon bayan ki 100%. Wannan tunani ne mai kyau, Allah ya taimaka. Ya ƙara magana yana dafa kafaɗata. Wani irin farin ciki nake ji a duk sanda Hamma ya nuna min yana bayana a kowane irin yanayi. Yana bani ƙwarin gwiwa akan dukkan burikana. Da haka murmushi na saki cikin farin ciki na ce, na gode sosai Hamma na. Allah ya cika maka dukkanin burukanka, ya kare ka daga dukkanin sharri. Amin ya Allah Farhati, ya faɗa cikin jin daɗi. Akwai kuɗaɗen da na tanada don aiwatar da haka, yanzu sai ina za a fara? Na faɗa ina kallon sa. Ki bar komai a hannuna kawai. Hira muka ci gaba da yi har ya kammala aikin sa muka haura sama. Lisi na fara kaiwa ɗakin ta, na canza mata kaya, na kwantar da ita, na mata addu'a. Na fito na nufi ɗakina don shirin bacci. Zaune take a cikin ɗakinta, ta yi nisa a cikin tunanin abin da ke damunta na yadda ake yaɓa mata habaici akan yadda Allah ya tsaro musu rayuwa ita da ‘yarta. Idan ba son zuciya irin na mutane da ƙin gaskiya ƙuru-ƙuru ba, sun san ‘ya'ya biyar ta haifa Allah bai ba su ba. Amma ake cewa rashin haihuwa gadons ne a wurin ta Hanan ta gada. Ita ba lallai ta samu kuɗin da Ammi ta samu ba. Ta lura rigima Asabe take nema da ita. Shi yasa yanzu da Hanan bata kusa suke saukewa amma abin da suke yi wa Hanan a da. To wai ma duka duka yaushe aka yi auren da za a taso mu a gaba? Har yanzu ba bata cike shekara 3 ba. Ta faɗa cikin damuwar ta ishe ta. Allah na gode maka inda ka tsara min rayuwata. Ka bani ikon juriya in cinye dukkan jarabawar da kai min. Ta faɗa hawaye yana sulalowa a saman fuskarta. Tausayin ta kama baban malam da ke tsaye a ƙofa yana ta kallon ta, yana ta jin me take faɗa ba tare ta san ya shigo ba. Sosai ya fuskanci tana cikin damuwa a kwanakin nan kuma ya san duk akan Hanan ne. Ƙarasowa ya zauna a kusa da ita, sai a sannan ne ta san shigowarsa. Ta maza ta share hawayenta tana masa sanda zuwa. Cikin kulawa ya amsa mata kafin ya ɗora mata da nasiha ta sigar rarrashi. Ya kuma bata shawara ta dage da addu'a ta faɗa wa Allah buƙatunta. Shine mai karɓar kukan bayansa a koyaushe. Sannan ya ɗora da faɗa mata cewa muminai su Allah yake jarabta don ya auna ƙarfin imaninsu. Ta ci gaba da addu'a komai zai wuce. Da waɗannan kalamai na mijinta ta samu nutsuwa, ta ƙara zage dantse, ta daina barci, take ta faɗa wa Allah damuwa ta ba dare ba rana. Sannan duk lokacin da suka yi waya da Hanan abin take jaddada mata kenan ta rage bacci ta kusanta kanta da Allah shine maganin damuwarsu. Tun maganar da muka yi da Hamma bai sake min maganar ba, ni ma kuma ban ƙara masa ba. Ashe tun ya sa an fara aiki bai faɗa min ba kuma bai nemi kuɗin da na ce masa na tanada don hakan ba. Cikin ƙanƙanin lokaci aka kammala komai aka zuba duk abin da ake buƙata domin ƙwararru ta wannan fannin ya ba kwangilar aikin har ma'aikata an ɗaukan min. Yau bayan ya dawo daga asibitin da aka neme shi akan wani kes da yake da ƙwarewa a kai. Bayan ya ci abinci ya huta ya ce mu shirya in raka shi wani wuri. Ba tare da musu ko tambayarsa ina za mu je ba muka shirya muka fita. Tafiya muka ɗan ya tsaya ya bani wani farin ƙyalle ya ce in rufe fuskata. Kallonsa ne zan yi magana ya ɗora yatsansa a saman bakina alamar kan in tambaye shi. Ni ne kamar yadda ya buƙata kafin ya tada mota muka ci gaba da tafiya. Tafiya kaɗan muka ƙara yi ya tsaya ya buɗe motar ya fice ya zagayo ya buɗe ya fito da ni bayan ya fito da Little. Hannuna ya kama muka ɗan yi tafiya kaɗan kafin ya bani damar in buɗe ido. A hankali na ɗago na kalle shi ya nuna min gaba na alamar can zan kalla. Sanƙamewa kawai ne tsabar mamaki. Ɗago na kalle shi kafin na maida idanuna saman katafaren shagon da aka rubuta sunana da manyan baƙi. Hanan's Parlour. An yi wa rubutun kwalliya mai burgewa, rungume shi kawai ne a hankali na furta kalmar "I love you Hammana." Kai na musamman ne. A matuƙar ba zata abin ya zo masa, shi yasa ya kasa motsi. Tsawon shekaru wannan kalmar yake so ya ji daga bakinta, amma bai samu hakan ba. Da yanda yake ganin soyayya sa idanta, amma yana kokonto ko har yanzu ba ta son sa dan uwansa ne a zuciyarta. Yau da ta faɗa sai ke jin sa kamar ba a duniya ba tsabar farin ciki. Da haka ya rungume ta da kyau ya ce, "Please Sophie, say it again. Ina matuƙar ƙaunar ka, kai kaɗai ne a zuciyar Hanan." Na faɗa ina ƙara lafewa a jikinsa. Wani maɗaukakin farin ciki ne ke ɗawainiya da shi jin cewa ta furta da bakinta shi kaɗai ne a zuciyarta. Da haka wata irin nutsuwa ta saukar masa hankalinsa ya kwanta. Lokaci ɗaya fargabar da yake ɗawainiya da ita na tunanin wani ne daban a zuciyarta ya kau. Da haka ya ƙara rungume ta da kyau tamkar zai tsaga jikinsa ya ɓoye ta. Sun daɗe rungume da juna kafin ya sake ta ya kama hannunsa ita da Little suka shiga wurin. Inda suka samu masu shirya wurin suna shirya turarukan wuta da su humra da kowane irin nau'in turare na jiki da kabbasa. Kai kowane irin nau'in turare na mata masu aji da ke amfani da su an tanade su. Hatta turarukan ɗaki da na ban ɗaki duk akwai su a wurin. Wurin ya fi ƙarfin a kira shi da shago don ƙaton wuri ne mai ɗauke da ɓangarori da dama. Sama da ƙasa ne, ofis ɗina yana sama an shirya shi an ƙawata shi daidai da ra'ayina. Akwai ɓangaren gyaran jiki da salon sai kuma ɓangaren makeup da aka zuba tsadaddun kayan aiki.
Sai kuma kayan kamshi da na jiki da na kaya da aka shirya su a wani haɗaɗɗen show glass. Kai, abin ya matuƙar tsaruwa ya kuma burge ni, an yi tsarin da zai ɗauki hankalin mata masu aji. Sannan kuma akwai ɓangaren ɗaukar hoto da aka ƙawata shi, aka zuba kayan aiki masu tsada. Ba abin da bai burge ni a wurin ba, don haka ba abin da zan ce wa Hamma sai dai in ce mishi nagode, in ci gaba da masa biyayya da kuma addu'a koyaushe. Zagayawa muka shiga yi, mai kula da wurin na nuna min ko ina a wurin. Komai ya min fiye da yadda nake so, don haka fuskata a yalwace take cikin farin ciki, wanda hakan shine burin Jabir. Sai da muka zagaye ko ina sannan muka koma gida. Sai kuma an sanar da ranar da za a fara aiki tukun. Muna shiga gida na kuma rungume shi ina godiya. Amma sai rufe baki ya ce, "Ba kya buƙatar ki godiya, Farhat." Amma Hamma, ka shammace ni kuma, sannan ya zan yi da wancan kuɗin da na tanada domin yin haka? Ba kya buƙatar saka kuɗin ki bayan gani. Me amfani na? Komai Jabir ya mallaka naki ne. Ki sa wannan a ranki. Ban san lokacin da wasu hawayen farin ciki suka silalo daga saman fuskata ba. Ko a haka Allah ya bar ni, ina godiya gare shi domin ya azurta ni da mijin da yake tsananin so da ƙaunata. Yake fifita farin ciki na a koyaushe, yake bani goyon baya da ƙwarin gwiwa akan dukkan burkana. Me kuma zan nema bayan in gode masa da wannan ni'imar da ya min bayan na cire da samun haka? A lokacin da na saya Nabil, na ɗauka na gama farin ciki har abada. Na yi tunanin ba zan taɓa samun miji kwatankwacinsa ba. Na manta cewa rahamar Allah ba ta yankewa ga bayansa waɗanda suka yi imani da shi. Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka azurta ni da miji irin Hamma Jabir. Na faɗa ina sake faɗa jikinsa, hawaye na wanke fuskata. Rarrashi na ci gaba da yi min alƙawari a koda yaushe yana tare da ni. Na kira iyayena na faɗa musu abin farin cikin da ya same ni. Na kuma gayyaci 'yan gidanmu da ƙawata Samha su ziyarci walimar buɗe wurin. An yi walima cikin farin ciki tare da ahalinmu da kuma abokanan arziki. Samha ma ta halarta tare da yaronta da ya wayo sosai. Bayan kammalawa, mutanen gidanmu suka koma gida, wasu zuciyarsu babu komai sai fatan alkhairi, yayin da wasu irin su Mamma bakin ciki da hasada ke ɗawainiya da su. Rayuwa ta ci gaba da garawa cike da abubuwa na farin ciki da aka san su. A zaman da Hamma Jabir sai godiyar Allah, domin kowa ƙoƙari yake faranta wa ɗan uwansa, sai dai saɓani irin na ma'aurata wanda ba za a rasa ba, domin ko harshe da haƙuri ma ana saɓawa. Sai dai ba mu bari shaiɗan ya shiga tsakanin mu ya tasiri, muna yi muke daidaita kanmu. Allah maji roƙon bayinsa ne, cikin ikon Allah addu'a mu ta karɓu, domin kuwa na samu ciki, yanzu haka watansa 6. Da farko ko Ami ban faɗawa ba saboda fargabar kar mu saka rai a kansa shi ma a zo a rasa shi kamar abin da ya faru a baya. Sai da Hamma na ya ta kwantar min da hankali, sai da cikin ya shiga wata 5 kafin na sanarwa da Ami, inda ta yi min faɗan me yasa ban sanar da ita da wuri ba, ai ko addu'a ta ma duk da akwai da yaushe akan hakan take. Haƙuri na bata da uzurin tsoron da ya hana ni sanar da ita. Ta yi farin ciki sosai ta kuma faɗa Baba Malam, suka ci gaba da yi min addu'a ba dare ba rana. A ɓangaren Hamma yana matuƙar kula da ni, sannan ta kullum ba ta da zance sai yaushe zan haifo mata bebinta. Murmushi nake mata in ce, "Very soon insha Allah, ke da ki taya mami addu'a Allah ya sauke ni lafiya." To mami, zan miki addu'a idan na yi sallah kullum. Yau yarinyar kirki, na faɗa ina shafa kanta. A ɓangaren Hamma sai godiyar Allah, domin kullum kasuwancin shi haɓaka yake yi. Allah ya bashi nasibi, duk abin da ya taɓa sai kiga Allah ya sa masa albarka ya ci gaba. A halin yanzu yana ɗaya daga cikin manyan 'yan kasuwa da ake ji da su. Sannan ga asibitinsa da ke ta ci gaba. Sannan yana ɗaya daga cikin manyan likitocin da ake ji da su. Ba iya asibitinsa yake aiki ba, yana aiki a manyan asibitoci a Najeriya da ma wasu ƙasashen waje idan suna buƙatar taimakonsa idan hakan ya taso. Saboda yana da ƙwarewa a ɓangarori da dama akan abin da ya shafi likitanci. Ni ma a ɓangare na burina ya cika, domin kuwa shagona ya samu karɓuwa sosai. Ana ci gaba da gudanar da aiki da ƙwararrun ma'aikatan da aka zuba. A yanzu da ciki na ya girma sosai, na daina fita, sai jefi jefi nake leƙawa don ganin yadda abubuwa ke tafiya. A gidan Alhaji Bilal kuwa abubuwa da yawa sun sauya. An samu ci gaba sosai ta ɓangaren Aliya. Ta yi matuƙar ƙoƙarin sauya abubuwa da dama. Don haka tare sun daidaita da mijinta da kuma yaranta. Sai dai har yanzu sun fi saba da antinsu saboda a koyaushe ba ta gajiya da ɗawainiya da su abin da mamansu ta kasa. Abin da ta kasa canzawa a kansa shine har yanzu ta iya karɓar Samha a matsayin abokiyar zama. Domin har yanzu ba sa shiga harkar juna. Sama ta iya ƙoƙarinta ganin sun yi zumunci, amma ta ƙi ba da damar haka. Ko gaisuwa sai da Alhaji Bilal ya dage sosai har da rarashi sannan suke gaisawa, shi ma sai idan sun haɗu. Da yanda ya so su riƙa ziyartar juna Aliya ta yi. Ƙarshe ma birkice masa ta haka dole ya haƙura ya ƙyale ta. A yanda ya san halin Aliya akan kishi, ya yi mamakin sauyawarta. Dan a farko ma bai wani yarda da ita ba sai daga baya. Haka ma an samu ci gaba, ƙarin aure ya zama masa alkhairi, kuma dama mutum ai baya canza ɗabi'unsa lokaci ɗaya, sai a hankali. Da haka zai amfani da laushin da ta yi ya riƙa ɗora ta akan hanya cikin hikima har a dace. Kwanaki sun ci gaba da shuɗewa, ina renon ciki na cikin kula da tausayawar mijina. Sai dai fargaba ce fal a cikin zuciyata, a tsorace nake da yanda haihuwa za ta riske ni. Gashi ciki na ya girma sosai wanda da ƙyar nake iya zama ko tashi sai an taimaka min. Dan matan da cikin ya tsufa amma ta kira gida ta roƙi Baba Zuwaira ta zo ta kula da ni. Da farko ta so a maida ni gida in haihu. Amma da kyama baya so in nesa da shi ko kaɗan, don haka ya roƙe ta akan ta bar ni zai kula da ni. Da cewa ba malam magana cewa a bar na ɗaki na, da abin da Allah ya tsara shi zai kasance a ko ina ne ma.
Duk da haka kasa nutsuwa ta, sai da ta aika aka ɗauko Baba Zuwaira aka kai ta har Lagos ɗin don ta samu nutsuwa. Duk sati Hamma da kansa yake kai ni asibiti yake duba ni. Duk scanning ɗin da ake yi abu ɗaya ake gani. Amma girman cikin yana ba kowa mamaki, musamman likitar da ke kula da ni bayan Hamma. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce taku Sa'a Isa.